Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Shek, a yau Asabar ne ƙungiyar Izala ɓangaren Jos suka gudanar da gagarumin taro na shirye-shiryen makabala da kai, sai dai an ga baka halarci wannan zaman makabala ba. Amma a gurin wannan taro sun ce a ƙarshe dai za su zo har masallacin ka na Dutsen Tanshi domin a fafata wannan makabala. Ya Shek, me zaka ce game da wannan tsokaci nasu?
Akwai tsokaci kai, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Shek.
Na farko, kana ji ko?
Na'am.
Ni yadda ɗauki waɗannan mutane?
Na'am.
'Yan 419 ne kuma 'yan dirama ne. 'Yan 419 ne, 'yan dirama ne. Ba muƙabala suke so a yi ba.
Na'am.
Ka gane?
Na'am ya Shek.
Domin me yasa na ce haka?
Na'am.
An taɓa yin muƙabala da kai da wadda ku yi muƙabalan ba ku taɓa magana ba ko a waya, ba ku taɓa magana ko da wakilinsa ba ko wakilinka ba a waya.
Na'am.
A daidaita akan me za a tattauna, sai dai kawai duk abu ya ƙare a social media.
Na'am.
Sai dai shiga social media su yi magana, ba wakilinsu ko ɗaya da ya tuntuɓe ni.
Na'am.
Shi wanda aka ce aka ayyana za a yi muƙabalan da shi bai taɓa magana da ni a waya ba, bai taɓa magana da wakili na ba. Duk abin da suka yi ƙare a social media ka ce za a yi muƙabala.
Na'am.
Kuma ka duba yadda suka yaudari al'umma yau.
Na'am.
Sun fasan na ce ba zan je ba wannan gurin taro ɗin, sun fasan na sani, na sanar ba ɗaya ba biyu a wajen karatuttuka na.
Na'am.
To amma me yasa suka je su kuma suka ce suna jira na? Sun fasan ba dan je ba. Me yasa suka je wurin suka ce suna jira na? Abu ne sai ba me yasa?
Shine ayat tambayar.
Sun fasan na ce ba zan je ba wannan taron hargitsi ɗin. Taron da ban san iya waɗanda aka gayyata a wurin ba. Na ce su zo gidana a ƙayyade iya waɗanda za su zo, ni ma in ƙayyade iya wadda dan zo, a faɗi maudu'i, a faɗi topic da yanayin yadda za a tattauna ɗin, da ma wanda zai yi moderator a tsakani. Duk ba a yi wannan ba. Ku je multipurpose wajen taron wasa, ku ce wai kuma kuna jira har yanzu Malam Idris bai zo ba. Wannan wani irin sakarci ne da rashin tsoron Allah. Yanzu wannan kace zaka ɗauki addini a wurin su, ai wallahi ka ci baya. Mutum makaryaci mara tsoron Allah, mayaudari, duk duniya ina ka taɓa yin wannan muƙabala. Shikenan shirye-shirye muƙabala ya ƙare a social media. Baka taɓa tuntuɓa na ba ko a waya, baka turo wani ba muka yi zama da shi, baka tuntuɓi wakili na ba, ba tun in kana da wakilai baka faɗa ba aka tattauna. Kawai ka sa rana kai da kanka a multipurpose wajen wasa, ka zo ka ɗauko 'yan sanda ka ce wai a zo a yi muƙabala. To wai shi 'yan sandan nan ma da ka ɗauko me suka zo yi kuma su waye? Me tabbatar min da cewa 'yan sandan nan dukansu na gwamnati ne? Kana jin ba da iya sa waɗansu a ba su uniform ba su shigo gurin su aiwatar da abin da ake so su yi? A tuna fa a ƙasar nan fa a Lagos sai da aka samu ofishoshin 'yan sanda na ƙarya wadda gwamnati ma bata san da su ba, su sa uniform, su sa komai komai su irin 'yan sanda, har kes suna kaiwa kotu ana karɓa da sunan 'yan sanda. 'Yan siyasa nawa ne suka yi amfani da uniform na 'yan sanda na boge? Kuma saboda ni mahaukaci ne, su ɗebo 'yan sanda su suka yi magana da su, ban san ma an yi magana da 'yan sandan ba, ni ba a tuntuɓe ni ba. Haka kawai in tashi in je wannan guri a cewa an kai tsaro. Don Allah mutanen nan suna tsoron Allah. Wallahi mutanen nan 'yan 419 ne kuma 'yan drama ne, kuma wallahi su ji tsoron Allah.
Na'am.
Wallahi su ji tsoron Allah.
Na'am.
Na faɗa ba ɗaya ba biyu ba, na ce wannan taro tunda na sa muku ka'ida ta, na ce ku zo gidana, ba ku zo ba, kuka je kuka nemi wani guri ku da kanku, kuka kuma sa rana ku da kanku, kuma ku zo da ban zo kuna cewa har yanzu dai Malam Idris bai zo ba, har yanzu dai Malam Idris bai zo ba. Da kuma a social media din bayan ba shirye-shiryen ba sai suna cewa muƙabala tana nan daram, muƙabala tana nan daram. Wallahi tallahi ƙarya suke, su ma sun san ba muƙabala. An taɓa muƙabala ba a shirya mata ba.
Ina.
Ba wakili na da kuka yi magana da shi, ni ba ku yi magana da ni ba, ba a san waye ma dai moderator na zaman muƙabalar ba, ba a san ma topic nawa ne aka kayyade da tattauna ba. Kawai amma kuna nan dan rashin tsoron Allah, kuna yaudaran al'umma, kuna yaudaran mutane, sai ku ce mala'ika muƙabala tana nan daram. To tana nan daram din yau an yi ta? In ce mutane sun gane ƙaryar su.
An yi ta yau da suka ce tana nan daram, ko za su zo su ɗauke ni da ƙarfi ne su kai ni? Mutanen nan ba su da hankali, kuma wallahi rashin tsoron Allah ya ja musu rashin hankali. Wallahi duk mutumin da bai tsoron Allah a maganganun sai ka gane cewa ya samu tabuwa. Wallahi akwai tabuwa tare da su, kuma tsaban yaudara ya jawo musu hakan nan. Wallahi tallahi tsaban da yaudara ne.
Na'am.
Kun san ba zan zo wannan gurin ba, na faɗa na faɗa, ga sharaɗi na ba ku cika ba, amma kuna da yaudarar mutane. In aka saukar da wani mai magana cikin sai har yanzu dai Malam Idris bai zo ba, har yanzu dai bai zo ba, har yanzu dai bai zo ba. Haba haba, ai ba a samu musulmin kirki da yaudara. Wallahi ba a samu musulmin kirki da ha'inci. Wallahi musulmin kirki baya haka. Ai da kamata yayi inda su mutanen kirki ne, tun da nace ba dan zo ba, to kaga na farko ma tukunna taron ma bai kamata a yi shi ba. Na farko bai ma kamata, tun da dama kun ce saboda ni ne na ce ba zan je, ya kamata a yi taron?
Ina bai kamata.
To da kuka samu kuka je, wani bayani ya kamata ku yi na gaskiya na adalci wadda ba yaudara ciki? Sai ku ce to mun ce Malam Idris ya zo nan ya ki zuwa, mu kuma ba mu je gidansa ba, saboda haka nan za mu yi muhadara ne, lecture, wanda ya ga dama dai zo ya saurara, ya zo ya saurara. Amma kuma dan yaudara sai ku ta cewa muna jiran sa fa, muna jiran sa fa, muna jiran sa fa. Dan Allah ya nuna mutanen da masu gaskiya ne?
A dai kai aya tambaya.
Kai kanka ma ka san na ce ba dan zo ba ko baka sani ba? Kai kanka da muke magana da kai, ka sani ko baka sani ba?
Muna sana dama ya shek ba za ka je wannan gurin ba saboda ka ce baka gamsu da tsare-tsaren su ba.
Ya za a yi wannan guri ko ku shirya guri ni in je ni ga gidana mun yi mukabala da mutane da yawa, yan shi'a ne, yan ɗariƙa ne, yan duk na lissafa sun zo an kayyade mutane an yi lafiya. Na ce in kuna so kuma a bi wannan hanya, ko ba kuka nemi mukabalan nan, ba ni na nema ba. Da ku suna ganin kaman ba zan je, kaman ba dan amsa ba, suka dinga cika baki, suka dinga cika baki. Ai da na ce ai da babban su Sani Yahaya Jingir.
Kwarai da gaske.
Da aka turo waɗannan su kanta da jahilai din, naga suna cika baki, sai ce to a zo a yi. Bayan na ce a zo a yi kuma sai abu ya canja, sai suka fara cewa to a maltufafar za a yi, ba a gidana ba. Sai suka fara cewa suka sa rana, kuma su kai ne da ka sa rana? Ba mu tattauna ni tsakaninmu da kai muka daidaita da ranan ba. Topic ma ya kamata ba irin wannan ƙa'ida sai an tattauna. Topic nawa da mu yi magana a kansu, kuma me muhallin niza tsakaninmu da ku, me ake so a warware. Kaga a cikin topic din ma dan abin da suka dan fara tattaunawa sai suka mun ƙarya, abin da ban faɗa ba suka faɗa. Kai wallahi tallahi a yau din ma da na bi su, wallahi tallahi na ji suna mun ƙarya. Kai wanda ya yi jawabi na ƙarshe na rufewa ma sai da mun ƙarya. Ke dai mun ƙarya. Abin da ban kira shi bidi'a ba ya ce na kira shi bidi'a, kuma kowa ya tashi haka yake wannan ƙarya. Saboda in ba sun kauda hankalin mutane sun yi ƙarya ba, ba za su samu damar masu ce a yi muƙabalar ba. Don suna so yi muƙabalar ne akan ƙaryar da suka yi mini. To ni mahaukaci ne, abin da ban faɗa ba, da in ban faɗa ban ci a yi muƙabala da shi. Ko kuka juyo magana, kuka yi ƙarya, kuma zuwan ya ɗaya yi muƙabala kai tsakani da Allah akwai adalci shi wannan? Ga magana ta da na faɗa, in kuna ƙalubalanta sai a yi muƙabala a kai, amma kun juyo magana, abin da ban kira su bidi'a ba kun kira su bidi'a, kuma kuna so a yadda kuka kira su nan na ƙaryanku wai kuma kai za a tattauna. To kaga irin wannan duka da akwai communication tsakanina da su, sai mu ci a'a, abin nan da kuka faɗa ba gaskiya kuka faɗa ba, ni ga abin da na faɗa, in da mu tattauna akan sa za mu tattauna.
Na'am.
Ni ban taɓa ce ɗaura rawani bidi'a ba ne, kuma har yanzu ba su faɗa, ba su kawo gurin ba. Ai sun san sa dan muryoyi, me yasa ba sa murya na dan ce rawani bidi'a ba ne? Ni ban tace ɗora sake hannu bidi'a ba ne. Ai sun san sa muryoyi, su sa murya ta mana inda nace sake hannu bidi'a ne.
Gaskiya ne.
Ai sun san sa muryoyi, me yasa ba saka inda nace sallama ɗaya bidi'a ba ne? Ai ba su faɗa ba. Saboda haka mutanen nan makaryata ne, mai yaudara ne. Kuma wallahi yau abin da ya faru na Abu Nusaiba ya gane malamai, ya nuna malamai izala na Jos ba su da malamai. Wallahi ba su da malamai. Wallahi ba su da malamai. Ku da kuka ce kuna da farfesosi, ku rasa ko wani farfeso na ilimin addini da ku sa a zuwa yi muƙabala, sai ku sa jahilai su kantana, bakin ma ba sa iya karantawa, sunan littafi ma ba su iya karantawa, sunan yi muƙabala da su. Ai ba ku yi kanku adalci ba. In dai waɗannan ne malaman ku, to izalan Jos ta ruguje. In dai su kantana ne su Burhan, wallahi izalan Jos ta ruguje. Kuma yau sun fallasa kansu, wallahi sun fallasa kansu. Kowa ya zo magana sai ya ce wai babu lokaci, babu lokaci, ba nutsuwa a ciki. To ko kuka tsara wannan abu, tunda kuka tsara, me yasa ba za ku bai kanku lokaci ba? Wa ya ce yau lalle kun ga muhadarar ku? Mu yaran mu da suka zo, ɗaliban mu suka zo, kwana nawa suka yi? Kwana nawa? Kwana 3.
Na'am.
Ranar Juma'a aka yi, ranar Asabar aka yi, ranar Lahadi aka yi, aka zo littafai cikin nutsuwa, aka warware komai. Amma kowa zo ba, kowa zo ba, ya ce ba lokaci. Ba kun zo ku ba mu ilimi ba ne?
Ba ku zo kuma na workshop ba ne? To ku ba da a bai kowa lokaci ya karanto maganan yadda take a kowane littafi ya sa ya buɗe. Shi wani wa Burhani ma da ya zo sai zo da littafai da yawa, in ya fara sai ajiye wannan, in ya fara sai ajiye wannan, da iya karanto asalin maganan ba ma. Sai ya dan fara sai ya gutsure. Da haka ake ba da ilimi. Yanzu ku Izalar Jos ba za ku ji kunya ba? Ba za ku ji kunya ba? Eh?
Na'am ya
Ba za ku ji kunya ba? Maganar muƙabala duk ta kare a social media. Ba ku taɓa tuntuɓa na ba, ko ku tuntuɓi wakili na ba, ko mu zauna ku turo mutum ɗaya ko biyu mu zauna a daddala akan abin da za a tattauna. Shikenan kuka yaudari mutane kuka zo Bauchi. In wannan muhadarar da kuka yi ita ce, to ai mu ma mun yi. Mu ma mun yi.
Kwarai da gaske.
Kuma idan wannan hayaniyar ne da ya ta muƙabalan, to ai yanzu ma an yi muƙabala. Ya sun ɗauki lokaci, sun bai kuwa lokaci ya zo ya karanta abin da ya yarda da shi. Mu ma nan mun zo mun karanta abin da muka yarda da shi. Ga irin wannan wai muƙabala yake so a yi. Amma ni ina so a yi muƙabala da irin ta Sheikh Mu'assasi Sheikh Ismail Idris yadda suka yi da Abdul Hakami Muntaka Zaria.
Na'am.
Shekara 43 suka yi. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan yi wannan tambaya, wannan ya ba da amsa, ɗaya bayan ɗaya haka ana wucewa. Amma inda irin wannan hayaniyar ce a bai wannan minti 20, minti 60, wannan ba a samun sakamako, ba a samun natija, kuma ba a gane jahili, ba a gane malami, ba a gane mai hujja, ba a gane mara hujja. To wai ita yake so a yi. Ka bata mun lokaci. Me irin ta mu'assasin ku Sheikh Ismail Idris da ya da Abdul Hakami Muntaka?
Na'am.
Ya tambaya Abdul Hakami, Abdul Hakami ya tambaye shi. Abdul Hakami ya tambaye shi, Sheikh Ismail shi ma ya tambaye shi. Haka aka yi. To in kace hayaniya ce, to Sheikh Ismail Idris ya fara hayaniya, ba ni ba. Ga ta malamin ku mu'assasi, kuma ita ce muƙabala wadda Sheikh Ismail Idris ya ita ce asalin muƙabala. Kaman tambaya akan abin da na faɗa nan take in baka amsa. In ban baka amsa ba, to an san gazawa na, an san rashin hujjata. Ita ce. Amma da an baka minti 20 ka zo ka gama ka tafi, ni an ban minti 20 na zo na gama na tafi, ko an ban 50 na gama na tafi, ko an baka 50 ka tafi, ban maka tambaya ciki ba, baka mun tambaya ciki ba, dan abin da karanto kawai ka zakulo ka zo ka karanta, dan abin da na binciko na zo na karanta. Wannan wace irin muƙabala, wannan natija da a samu a wannan natija? To ga mutanen na M49 ne, kuma yau sun bayyana da jahilci, sun bayyana ba su da malamai. Wallahi abin da ɗalibai na suka yi nan ba su yi rabin rabin sa ba. A yanzu wannan hayaniyar ma da suka yi, da a zo a ɗauka ɗaya bayan ɗaya, sala bayan sala, za a ba su amsa a kai. Sala ɗaya bayan ɗaya, hayaniyar da suka yi duk sai an ba su amsa a kai ɗaya bayan ɗaya. Wanda hatta mai rufewansu ba na gaya maka wallahi tala sai da mun ƙarya. Wanda ya communicate din sai da mun ƙarya. Ya juya abun, juya magana. To mai addini yana ƙarya ne? Mai addini yana ƙarya?
Gaskiya.
Kuma ka duba wata maganganu suka kawo na son zuciya. Ya zagi wane, ya zagi wane, ya yi kaza, ya zagi wane, wa na zaga? To a ɗauka ma eh haka ne na zaga. To ku kuma da ku kafirta al'umma fa, wanda bai cikin ku, ba ku bin sa sallah, ba ku cin yankansa, ba ku bashi mata, eh? Ba ku bashi mata. In yayi sallah ma yayi wani rimin adadi sura ku kore shi a masallacin ku. Har duka kuna yi. To da wanda ya zagi da wanda ya kafirta wa ya fi laifi? Ai ka zagi mutum ka fitar da shi a musulunci ba. Ai iyakan sharri ka fitar da mutum a musulunci. Ba za ka yi sallah bayansa ba, ba za ka masa sallama ba, ba za ka ci yankansa ba, ba za ka aure masa da yarka ba. Duk wani abu na addini ba ka yi da shi. Duk wani abu na addini ba ka yi da shi. Wanne ne fi muni? Da zagi, in ma zagi suka faɗa. Su da suka kafurta al'umma? Ko waye ba ku kafurta ba in dai bai cikin ku? Wannan abin kunya ne ma. Kuma mai da raddi shine zagi? Mai da raddi shine zagi? Eh, na mayar duka, na mayar. Kuma na mayar muku. Wallahi abin kunya ne waɗannan. Wallahi abin kunya ne.
Na'am.
Wallahi wani abin da suke waɗannan abin kunya ne wallahi. Wallahi yau sun yi wa kansu tsirara, ya nuna ba su da malamai. Wallahi ya nuna ba su da malamai. Wallahi ya nuna ba su da malamai Abu Nusaiba.
Na'am.
Wallahi ya nuna ba su da malamai.
Na'am.
A'a. To, na ji wani magana da suke a ƙarshe suna ce wai yanzu tun da bai zo ba za mu je gidansa. To alhamdulillah dama haka nace.
Na'am.
Alhamdulillah haka nace. To yanzu kenan kun dawo ku zo gidan nawa? Da me yasa ba ku zo ba? To yanzu na karɓa. Wallahi tallahi na karɓa inda za ku zo gidana. Kawai abin da ya rage ku bugo mun waya.
Na'am.
Ko ku ce in samu wakili na tura a je a kayyade mutane nawa da ku zo da su, mutane nawa da zo da su, kuma topic nawa da a tattauna, kuma wace rana da a saka. Wallahi na karɓa.
Na'am ya Sheikh.
Na karɓa. Ai da haka nace ai shi bisa tsari, mu tattauna da ni da ku ko ta waya ko in turo wakila ko ku turo wakilin ku, ba duka ba zagi. Eh, mun ji. Na farko tukuna, wace rana za a yi? A sa rana.
Na'am.
Sannan kuma a cikin malamai, malamai nawa kuke so a tattauna da su? Ɗaya ne ko biyu ne? Mu kayyade. To tunda ni kaɗai ne za a yi da ni, shikenan sai ku samo malamin ku na kantana, tunda shine malamin ku, an yadda a bisa da rura da ni da shi, tunda gaskiya ke so a fito da ita. Na sako ba ma sai shi Sani a Jingir din ba.
Na'am.
Ba shi riga ciku ba, kantanan gashi gani, kaga daidai kenan. To sai kuma da su recording, ai masu recording din nasu na gani. To a sa mutum biyu biyu, ɗaya na kyamara, ɗaya na audio. Wannan mu daidaita akan haka. Shawara nake bayarwa.
Na'am ya shek.
Shawara nake bayarwa. Sai a nema kuma shin moderator, wato wanda zai kula da muƙabalan.
Na'am.
Eh, mun ya wani ya fita topic, ya ce wasu a ga abin da ake tattaunawa.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Ko kuma in ya ga zai tsawaita, ya ce a wannan shi ma a bashi dama ya magana mana. Shikenan, wallahi na yarda, na yarda.
Na'am ya shek.
A faɗi adadin maudu'i. Shin maudu'in da yi magana a kansu guda nawa ne? Biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne? A daidaita kai. Kuma shin idan ranar bai kare ba saboda hujjoji da ake kawowa, za mu iya ƙara rana?
Na'am.
Rana ɗaya da mu ƙara ko rana biyu? Duk wannan sai a tantance. Moderator nan kuma daga ina za a ɗauko shi? Yanzu ka duba rashin adalci, wai ban ma san sunan moderator ba sai yau a ruwansa nake ji, wai sunan wai Farfeso Jibrin, wai daga Ningi. Shi kansa fa da ya kaya mun baƙaƙen maganganu, ya faɗi abin da ban faɗa ba, ya mun sharri. Kuma me kake cewa yanzu inda na da shi ne moderator? Dan Allah, da na da a ce na zo wannan gurin za a yi muƙabala, wanda shine zai mun adalci daga wurin su ba dan izalan Justin ne fa, dan gargajiya ne, kuma shi ne moderator. Haba, haba, mutanen ba ku tsoron Allah wallahi. A duniya an taɓa haka?
Ba zai yi haka ba ya shek.
Daga cikin ku wanda yana da gillu da ni, yana jin haushi na shi ma, kuma shi ne dai mun moderator, ni ne yadda. Sai a nemo wani neutral man wanda bai da alaka da ku, bai da alaka da ni, sai a sako shi, wanda aka san dai adalci, shikenan.
Na'am.
Amma ku je ku ɗauko ɗan ƙungiyan ku, ɗan amutu da ƙungiya, ɗan amutu da gargajiya, kuma shine zai zama moderator, wanda wallahi duk magana ma suke a social media sun ɓoye sunansa, ban taɓa sani ba, sai yau suke bayyanawa, ai ga wanda zai mana moderator shine Prof Jibrin daga Ningi. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace sai na jira maganganun kuma da yake shi ma da aka bashi dama, don a ƙarshe sun bashi dama ya magana. Na ji irin ƙaryar da ya mini da irin maganganu da ya faɗa. Shi kan ma ai kasafi ma yi mun, wallahi tallahi kasafi ya mun, irin kasafin da ra'asul jarima ya mun shi ya mun. In ka bi magana daga gaba ɗaya, shi ma kasafi ya mun, wallahi kasafi ya mun. Kuma wannan wanda zai iya maka kasafi ma ga asalinka, kuma shi ne zai zama maka moderator. Haba, haba yan gargajiya, haba. Amma alhamdulillah, ka duba comment ɗin da aka yi a ƙasa, in ka ga comment guda 20 ko 10, wallahi tallahi sukan su ake. Masu comment masu ishe su, sun ba su amsa tun ba je ko ina ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, sun ji kunya. Abin da suka so cimma ba su cimma ba. Ina roƙon su don Allah su koma su duba comment ɗin mutane a ƙasa da ake a kansu. Comment ɗin mutane kawai amsa ne gare su. Amma duk da haka shubuhatin da suka kawo za a ɗauka ɗaya bayan ɗaya, sara ɗalibai za su duk su warware su a ilimi, kuma ba wannan hayaniyar ba da aka yi.
Na'am.
Saboda nan waɗannan mutane yan 419 ne kawai, yan drama ne. Kun san cewa ba dan zo ba, kuma ku yaudari mutane. Ai gashi muna zuwa ƙarfe 1 yanzu, menene, lokaci kaza ya wuce kaza, amma mu sani ba ko dai zo ko bai zo ba. Sai ma wai wani makaryaci da ke sai ce Malam Idris har yanzu bai zo ba, bai kuma aiko mana da uzurinsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun kunya, mai yaudari, maha'inci. Da na ce dan zo ne, ba zan aika muku da uzuri. Da na ce dan zo ne, ban sanar da ko ba dan zo ba. Wai bai zo ba, amma bai aiko mana da uzuri ba. Wannan fa duk ana yawo da hankalin magoya baya ne, ana yawo da hankalin al'umma ne don samu daman cewa ai ban zo ba, na gudu. Da ba abin da suke so cin mu kenan. Ku dan ce ku zo gidana, ku kuka nema, ba ku cika sharaɗi ba inda kuka saka. Na ce ba zan je wannan gurin ba, ban yarda security din gurin ba, ba zan je sa rayuwa na cikin hatsari ba. Kun san haka, na ce ba zan zo ba, amma ku ce har yanzu ma Idris bai zo ba, bai kuma aiko mana da uzuri ba. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. In kun yaudari al'umma, wallahi ba za ku yaudari Allah ba. In kun ha'inci al'umma, wallahi ba za ku ha'inci Allah ba. Allah ya san abin da ke zuciyanku, ya san me kuka kulla, ya san me kuke faɗa, kuma wallahi da muku hukunci akai. Kuma mai addu'a da ni da ku, mai ƙarya Allah ya ruguza shi. Ku yi wannan addu'a kai, in kun ji ma ku ce amin. Da ni da ku, mai ƙarya Allah ya ruguza shi.
Amin.
In kun yi sa ku ce amin.
Mai ƙarya da ni da ku Allah ya ruguza shi. Ku ce amin. Ni na faɗa. Ai ba cewa ni a ruguza ku kawai ba, nace mai ƙarya Allah ya ruguza shi tsakanin ni da ku. Allah ya ruguza shi. Duk al'umma ta ce amin.
Amin amin.
In kun isa.
Amin.
Ku zo ku yaudari mutane da sunan mukabala. Na ce muku ba dan zo ba don ga sharaɗi na ba ku cika ba, amma ku zo ku yi taro kuna ce har yanzu bai zo ba, har yanzu bai zo ba, ko ya ji tsoro ne? Tsoron wadan ji? Tsoron jahilai? Taron yuyuyu. Taron yuyuyu shine dan zo ba ta lokaci da wallahi in ba da rura ba, almajirai na ma sun fi kantana, almajirai na ma wadanda su karantar da shi, almajirai na ma sai su karantar da shi. Amma saboda darura suna cika baki sai na amsa musu, na ce to a zo gidana. Kuka ce ba za ku zo ba, kuma ku kusa guri in zo, kuma na san rama duniya kowa ya sani duk karatun da aka yi na ce ba zan zo ba. Annan da na ku zo ku yaudari mutane ku sa kujera wai har yanzu bai zo ba, ko bai aiko da uzuri ba. Da na ce muku dan zo ne balle ku jira uzuri na, balle ni aika muku da uzuri. Da na ce muku dan zo ne, kuma yaudara ne, kuma maha'inta ne, kuma wallahi tallahi za ku gani. Ba dai kuna rusa hadisan manzo Allah ba, kuna ɗauko ra'ayi rubabbu, kuna yaudarar magoya bayan ku, ra'ayi rubabbu ga wanda suka tabbata ba kokonto akai, kuna kame kame. A wannan za mu bi ɗaya bayan da za su ji hujja. Yanzu kawai ina gaya maka wannan hayaniya da suka yi yau ne, amma shubhar da suka kawo insha Allah da bi da warware ta. Kuma in sun yarda din na amsa, in sun yarda su zo guri na din, to daga yau ma kada su tafi, su turo shi Dalhat din ko su turo wakilinsa mu zo mu tattauna, amma ba za a zuwa cika masallaci na yi tashin hankali ba. Wannan kan babu shi, ba mai zuwa cika ya zo an gwada ta da hankali. Kamar da waɗanda duk muka yi da su mutane ne kayyadaddu, alhamdulillah, a yan social media ɗin su ne za su yada, ba ma mu ba balle sai mun yanke musu wani guri, su za su yada, za su ɗauka, mu ma mu ɗauka a yada.
Na'am.
Waɗanda aka gayyato din kowa ya tafi garin su, kowa ya je gidansa, social media dai gani. Yanzu ni na je ne na gani, ai na gani ina kan gado na ma na gani abin da suka yi wannan hayaniyar, ai ina gani, ina gado na na gani, na kuma saurara. Dama na san za su yi ƙarya, za su yi shubha, za su yi shinku, za su yi 419 don mun san manufarsu, mun zauna da su, mun san su waye. To da nan kar ku tafi yanzu, kar kanta ne ya tafi, ya turo wakilinsa mutum ɗaya ko mutum biyu su zo mu tattauna gobe kawai da mu yi gobe a yi.
Na'am.
Shikenan ba shikenan ma dai gaskiya ne?
Shikenan gaskiya.
Kaga ya huta ya je Lagos ya dawo ya tsaya kawai.
Gaskiya ne.
Amma a kayyade, mu nemi moderator da mu fara ne da mu nema, mu nemi moderator, kuma duk topic da tauna kai mu kayyade su.
Na'am.
In ya yadda ba wannan shawara nake bayarwa, ba cewa ne dole ba, amma zuwa gidana kan yadda na faɗa ba za a je wani guri a sa rayuwa na hatsari ba. Abin da ya faru a Gombe ni darasi ne gare ni.
Na'am.
Kuma amfanin hankali ka koyi na darasi da na gaba ko abin da ya wuce. Me yasa Allah yake karanta mana tarihin annabawan da suka wuce da mutanen su? Saboda darasi, mu koyi darasi. In sun yi kuskure kar mu zo mu maimaita, in sun yi daidai mu ma mu yi ƙoƙarin daidai shine. Amma tashin zo wannan gurin, kuka tsara gurin, yan sanda kuka nemo su, yan sanda duk mun san na gwamnati ne, ko kun sa naku a ciki, ina da sani. Haka kawai zo shiga wannan gurin haka ai daga ai wallahi duk mai hankalin ya ji ya san waɗannan yan 49 ne, wallahi ba muƙabala suka shirya mata ba. Amma kun yanzu ku shiryo, na amsa muku.
Na'am.
Yawa a kayyade, ba tashin hankali muke nema ba, muna so ne gaskiya ta bayyana. Kuma yadda za a yi ta irin Ismail Idris za a yi ta shirka Ismail Idris, irin wannan muƙabalar za a yi. In ba irin wannan bai wannan ta hayaniya minti 10 minti 20 a wani ni ba bata lokaci na ba, balle jahili ya samu daman karanta abubuwa da yawa na shirme, ban samu daman masa tambaya ba, wallahi ba zai yi ba, ba mai bata min lokaci. Keke da keke in ka kawo yana tambaye ka asalinsa, karanta kowa ya ji, duniya ta ji. Ni ma in na kawo ka tambaye ni in karanta duniya ta ji. Yawwa, wannan ita ce muƙabala. Kuma irin ta Sheikh Ismail Idris yayi da Abdul Hakami Muntaka a Zaria aka samu natija. Kai ma mi haka, me yasa kake gudunta? Ai mu'assisin ku ne, kun yarda duk ƙungiyar shi ya kafa ta ba kaman sa. Me yasa kake gudu abin da yayi? Me yasa kake gudu abin da yayi? Me yasa kake gudu, kuke gudu masa? Oh, a baka dama ka zo kai shirme ko ka fito da kanka a matsayin mai ilimi, alhali jahili ne. So kawai ke fito da kansa a ce yayi muƙabala da Malam Idris, ko da babu natija da yayi muƙabala da Idris, kamar yadda yake cika baki wai yayi muƙabala da Bini Usman. Wannan muƙabala ce? Wani natija aka samu?
Na'am.
Ai da an yi muƙabalan ta hakika ba kai sama ka tuno wannan muƙabalar ba, ba kai sama ka tuno to balle kana cika bakin kai. An baka guri ka faɗi son ka, shi ma ya faɗi son ka, son sa, ya ka faɗi fahimtan ka, ya faɗi fahimta, shine muƙabala. Ka zauna gani ga ka, karanta littafin a gabana ina kallon bakin maka tambaya. Shi ne muƙabala keke da keke. Amma kun zo kun shiryo drama da yaudaran al'umma don ku kawar da hankali da abin da yake kai. Wanda an gane ku, ku duba comment da aka yi muku da mutane, ku duba comment kawai, comment ya ishe ku amsa. Alhamdulillah gaskiya ta bayyana yau. Wallahi gara ma da kuka zo din, zuwan kuma daɗa bayyana ne, an daɗa fahimtan ku ku suwaye. Wallahi an daɗa fahimtan ku. Malam Rigasa, me zaka ce? Ina jin ka.
Na'am ya Sheikh, ni anan dai Ka riga ka tabbatar da cewa wannan muƙabala a shirye kake, ƙofa a buɗe take daga yau zuwa gobe zuwa jibi kafin Kantana ya koma, idan har da gaske za su yi muƙabalan nan su zo gida kamar yadda suka ce za su zo a yau a wurin taron su.
In har da gaske ne.
Na'am.
Ma ƙayyade wanda za su zo su rako shi, a ƙayyade.
Na'am.
Yawwa, saura duk su koma garin su wanda suka gayyato.
Na'am.
Baka ga malaman ba ma duk wanda suka zo wurin sai su sun zo sauraro ne, wasu sun zo ji ne. To ka koma garin ku zaka ji.
Na'am.
Koma garin ku. Tun da ba kai da yi muƙabalar ba, koma garin ku.
Na'am.
Abin kunya ba kowa ya taso dan rawani sai ya ce to shi ba dama ya zo sauraro ne, ya zo ji ne.
Na'am.
To tunda ka zo ji ne, ka zo sauraro ne, koma garin ku zaka ji. Alhamdulillah, yanzu ga nima ta social media, zaka gani live kamar yadda mu muka gani live. Koma garin ku, in dai ba wata fitina ka zo da ita ba da kai da mutanen ka, to koma garin ku.
Na'am.
Shi wanda za a yi da shin iya wallahi iya adadin da muka kayyade shi ne, ni ba dan ƙara komai ba, ko da a gidana ne kai, ko ɗana in ya ƙaru wallahi na kore shi, ko ɗana sai na kore shi. Shine babu ina adalci. Kuma an ko ga wani ya ƙaru ku ce muƙabala ta tashi, ba za a yi ba. In ko ga wani ya ƙaru aka yadda aka saka. Ni ba na saba alƙawari, ba na cin amana, ba na yaudara, straight forward nake.
Na'am.
Straight forward nake, frankly speaking. Wallahi in ko ga mutum ɗaya ya ƙaru, in mutum huɗu ne ko ga mutum ya je biyar, to ku ce ba ku yadda ba. Ni ma aka ga akan in mutum huɗu ne na ga ya ƙaru, wallahi na ce ban yadda ba.
Na'am.
Almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗan su. Yawwa, suna kan sharuɗan su. Ku turo yau wakilin ku, ko mutum ne ko mu daidaita, ko ta waya ma kai ku bugo, ko ta waya ma. Kyau malamin amsa yanzu tunda baka je multipurpose ba, yanzu ni makantana na yadda zan zo gidanka, ga wakili na mutane kaza, mu za mu tattauna, muna tattauna kuma suna bani labarin inda aka daidaita. Shin mutane nawa ne? Shin maudu'i nawa ne? Shin kuma waye control, waye ainihin moderator din, waye dai moderator? Kuma kan shin wajen abun nan da an yadda shigo da usulul fiqh, ka'idodi, da a shigo da qawaidul fiqhiyya, ka'idodi, za a shigo da ka'idar nahwu, ka'idodi, za a shigo da ilmul balaga, ka'idodi, duk ulumut tafsir, ahkamut tafsir, duk za mu shigo sababun nuzul. Inna idan na Qur'ani ne an yadda kawo, in ka kawo aya ko na kawo aya, ko sababul wurudul hadisi, in hadisi ka kawo, shin za mu nemi sababul wurud ɗinsa ko ba za mu nema ba? Duk wannan aka ake tantance muƙabala. Saboda kan kawo maka dalili ka ce baka yarda da wannan dalilin ba, in na saboda ka yarda da shi ba dama ba dan kawo ba, duk a tantance. Amma saboda su ba su saba muƙabalar ba, haka wannan hayaniya su zo sun shirya drama ɗinsu da 49 ɗinsu don su yaudari al'umma a multipurpose wai in je ni. Haba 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 haba, an taɓa muƙabala haka? Duk maganar muƙabala ɗin ta ƙare a social media, ba ku taɓa tuntuɓa na ba ko da sau ɗaya ko minti ɗaya kuka jinawa, kawai ku tsaro abubuwan ku na hayaniyar ku kuma ni in je. Sai sa letan da suka kawo ma, wallahi tallahi ban buɗe ta ba.
Na'am.
Ban buɗe ta ba. Saboda san hayaniya ce, ba muƙabala suke so ba. Suna so kawai su nuna wa mutane su suna da hujjoji ne. Bayan hujjoji nasu rubabbu ne. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, abu ne sai ba Allah ya saka maka, da mu shiga sallah ma. Ina ga shikenan ko? In sun shirya shikenan, ina nan ina jira mu tattauna.
Na'am ya Sheikh, insha Allah. Muna godiya Sheikh.
Kuma shubohin da suka kawo ɗalibai na zo duk da warware su.
Na'am.
Akwai waɗansu ba ni ma dan shiga ni dan warware su. Dan akwai jahalat da yawa a ciki, akwai jahalat.
Na'am.
Abubuwa masu saba ma ilimi ma, wannan ni dan warware su. Ai na bi su ɗaya bayan ɗaya na ji.
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Shikenan ko?
Shikenan ya Sheikh, muna.